Iran da Oman sun cimma matsaya kan mashigin ruwan Hormuz. Ukraine da NATO sun tattauna kan ƙarin makaman kariyar sararin samaniya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce annobar Ebola na yaɗuwa fiye da ƙoƙarin daƙile ta a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce tattaunawa da sakatare janar na ƙungiyar tsaron NATO Mark Rutte kan yadda za a samar wa ƙasarsa ƙarin makaman kariya daga har-hare ta sama. Zelensky ya ce sun tattauna da ƙasashen da ke da irin waɗannan makamai tare da jaddada buƙatar ganin shugabannin siyasa sun ɗauki matakin da ya dace tare da kawar da duk wani tarnaƙi wajen isar da su. A nasa ɓangaren, Mark Rutte ya ce NATO na tattaunawa da ƙasashe mambobinta domin ganin an samar wa Ukraine makaman kariyar sararin samaniya cikin gaggawa. Iran da Oman sun sanar da cimma matsaya kan hanyar da jiragen ruwa za su riƙa bi ta mashigin Hormuz yayin da suke kammala shirin saka ido kan zirga-zirgar ruwan tare. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya ce tattaunawar na samun ci gaba, amma har yanzu ba za a iya cewa mashigin ruwan ya zama inda kowane jirgi zai iya wucewa ba. Ya zargi Amurka da ci gaba da aiwatar da matakan da ke barazana ga tsaron yankin, ciki har da killacewar hanyar ruwa da sauran matakan soji. Mashigin Hormuz na ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin safarar ɗanyen mai a duniya, kuma rikicin ya haifar da tashin farashin makamashi da matsin lamba ga tattalin arzikin duniya. Babban bankin Argentina da Babban bankin ƙasar China sun sabunta yarjejeniyar musayar kuɗaɗen ƙasashensu, inda aka tsawaita wa'adin yarjejeniyar daga shekaru 3 zuwa shekaru 5. Babban bankin Argentina ya ce sabuwar yarjejeniyar ta kai darajar yuan biliyan 130, kwatankwacin dala biliyan 19.26 na Amurka. Tuƙa da dai ku sha'afa, kuna shan labarun ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce annobar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na ci gaba da yaɗuwa cikin sauri fiye da ƙoƙarin daƙile ta. Babban daraktan WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce an tabbatar da kamuwar mutane 3,874 yayin da 1,751 suka mutu. Ya kuma yi kira da ƙara ƙaimi wajen yaƙi da cutar. A lokaci guda, yajin aikin wasu ma'aikatan lafiya saboda rashin albashi na hana gudanar da ayyukan ceto yadda ya kamata. A nata ɓangaren, Amurka ta sanar da ƙarin tallafin dala miliyan 242 domin yaƙi da Ebola da kuma ayyukan jin ƙai a yankin, yayin da masana ke gargaɗin cewa har yanzu annobar na ci gaba da bazuwa cikin matuƙar sauri. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da ƙarin lada zuwa dala miliyan 25 ga duk wanda ya bayar da bayanan da za su kai ga cafke Juan Carlos Gonzalez, wanda ake zargin ya jagoranci ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi ta Jalisco New Generation Cartel. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta kuma sanar da jimillar lada ta dala miliyan 100 kan wasu shugabannin ƙungiyar, tare da ƙaƙaba takunkumi da hana biza ga wasu 'yan uwansu da abokan hulɗarsu. Amurka ta ce matakin na da nufin raunana jagorancin ƙungiyar, wadda take cikin manyan ƙungiyoyin da Washington ta ayyana a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci na ƙasashen waje. To duka duka iyakacin abin da ya sauka kenan, Raijana, gare ki.
Madalla, an gaida Khadija Ahmad Rufa'i da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za a ji halin da Gianni Infantino, shugaban FIFA, ke ciki na fuskantar yankan ƙauna daga makusantansa kan zargin saɓa lamba. Za kuma wato mu ji rikicin yanki da ya daɗe tsakanin Morocco da Algeria ya ɗauki sabon salo, amma yanzu za mu fara ne da jigon wato shirin kan batun tsaro daga Kaduna, Najeriya. A yayin da matsalar rashin tsaro ke ci gaba da kasancewa babban ƙalubale a arewacin Najeriya, wata ƙungiyar kare muradun al'ummar yankin ta kammala taron tsaro na kwana ɗaya da ya tattaro masana tsaro da ƙwararru daga jami'o'in ƙasar da sarakunan gargajiya da kuma malaman addinai, inda a gabatar da shawarwari da hanyoyi da za su taimaka wajen kawo ƙarshen garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, sata da kuma ayyukan ta'addanci. Wakilinmu na Kaduna Ibrahima Yakubu na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Daga cikin mahimman batutuwan da aka tattauna wajen wannan zama dai sun hada da haɗa kai ga baki ɗaya tsakanin hukumomi da ƙungiyoyin fararen hula tare da al'umman gari domin tunkarar matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da nakasa ɓangaren tattalin arziki, noma da kiwo da ilimi, da kuma ganin cewa ana gudanar da adalci. A cewar Dr. Abdullahi Idris, shugaban ƙungiyar da suka gayyato kowa da kowa.
Dalilin shirya wannan taro shine halin da muka samu kanmu a ciki a arewa na rashin tsaron nan wanda ya addabi kowa. Ke tan abubuwan duk da ake ganin za a iya yi a matakin gwamnati, amma har yanzu a kasa magance shi. To shine sai muka ce to a matsayinmu na ƙungiya wacce aka assasa ta domin kawo zaman lafiya, haɗin kan jama'a da ci gaban arewa, bari mu ma mu kira masana, musamman su masana tsaron masu aiki da wanda suka yi ritaya, a zo a haɗa ƙwaƙwalwa a gaya za a yi a fitar da wata jadawali ne da za a iya wa cimma ƙarshen wani al'amari na rashin tsaron da yake damu.
A sakamakon karuwar taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da addabar ɗaukacin arewacin Najeriya dai, ƙwararru a fannin tsaro da zaman lafiya da malaman addinai irin su Reverend Joseph John Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristocin arewacin Najeriya, jaddada fa'idar tashi tsaye ne a wannan lokacin.
In ka saurare kasidu da aka bayar, dole ne fa mu falka, dole ne mu yi abin da za a yi ba magana ba, domin a kawo ƙarshen fitina da rashin zaman lafiya da yake damu. Mun daɗe kullum muna jira wai shugabanni za su yi, wallahi tunanin kansu suke yi. To in ba mu tashi mun gyara arewa ba, muna jiran wai wani wanda yake shugaba ko gwamnati, ƙarshen arewan ta lalace, shi ma zai gudu ya bar mu wannan. To mu gyara ta domin mu ba mu da inda za mu gudu.
Da yake nasa tsokacin a madadin ƙungiyar Jama'at Nasril Islam ta ƙasa, Imam Ilyas Hussein, sakataren Jama'at Nasril Islam ta jihar Kaduna, kira ne akan janyo hankalin masu riƙe da madafan iko da ke cewa lokaci yayi na kawo ƙarshen dukkanin fitinun da ke addabar yankin.
Saboda haka wannan rashin tsaro ba ƙaramin fitina ba ne a ƙasa, musamman arewa. Wannan abu muna kira ga gwamnati da shugabannin arewa, lalle a hana kashe mutane a Najeriya. A hana kashe mutane a Najeriya. To ya za yi mu rayu haka? Zai yiwu? To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu karan kai mu gyara halayenmu.
Domin lalubo mafita daga dandazon matsalolin da suka dabaibaye arewa, daga cikin waɗanda suka gabatar da kasidu akwai wani babban jami'in jami'ar Najeriya.
To sunana Professor Andrew Haruna, Secretary General na Committee of Vice Chancellors of Nigerian Universities. Ina lura da jami'o'i 327. Takarda ta kunshe waƙar da Sa'adu Zungur ya rubuta ne fiye da shekaru 60. A cikin waɗannan baitocin akwai inda ya ce arewa zumunta ta mutu, abin da ya rage wa arewa sai girman kai, sai sharholiya, sai yawan kwafa, addini da dabarun sarrafa duniya muka lalata muka argaza. To gashi yau ana yi wa arewa dariya. In ka duba waɗannan abubuwan, zumuntan na nan, zumuntan na nan. To shi yasa aka kira wannan taron, domin yanzu kowa yana shakkan hulɗa da ɗan uwansa, amma duka mu 'yan arewa. To yau ba abin da muke nuna wa duniya in banda almajiranci.
Ta kowane sako da lungu na arewacin Najeriya a wannan lokacin ne aka samu tawagar ƙungiyoyin mata da suka halarci gurin, inda kuma Malama Nana Baffa da ke wakiltar wata ƙungiyar matan arewa.
Ni 'yar arewa ce. Maganar security nan gaskiya yana cin mana dukkan mutuwa a ƙwarya. Yanzu kan ba arewa kaɗai ba ma, dukkan Najeriya. Don Allah a yi ƙoƙari, mutum bai isa ya shiga mota ba, mutum bai isa ya bar gidan shi a buɗe ba.
A nasu ɓangaren, sarakunan gargajiya da jakadun zaman lafiya sun buƙaci kawo ƙarshen yaɗuwar muggan ƙwayoyi da makamai a ɗaukacin jihohin arewacin Najeriya domin samun kwanciyar hankalin al'umma. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To akan harkokin wato kan matsalar tsaron ne a Najeriya, ta wayar tarho daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Innovation Limited, kuma mai nazari kan matsalar tsaro a Najeriya da kuma yankin Sahel. Kuma na fara da tambayarsa kan mahimmancin sanya mata a fannin tsaro da kuma rawar da mata ke takawa a harkan tsaron Najeriya, ga kuma hirar tamu da shi.
Muhimmancin saka mata a cikin magance matsalar tsaro. Na farko dai, tsaro yadda ake fassara shi ya canza. Da an ce tsaro, to yawanci ana tunanin kariya ne ga ƙasa, kariya ga kila gida, kariya ga al'umma. To yanzu tsaro ya canza, ya hada hadda duk wani abu wanda yake da shi dan adam yake buƙata don ya ji cewa ya kasance dan adam, ma'ana abinda turanci muke ce ma human security, ciki har da tsaro na abinci, food security, tsaro na lafiya, health security, sannan tsaro na yanan gizo. Yau ba wanda bai amfani da waya ta yanan gizo za ka biya da dai gasu nan gasu nan. Ko babu wani abu da ya kamata a yi kama a tabbatar da cewa an tafiyar da mata. Sannan babu gwamnatin da bata da kuduri na saka kowa cikin tafiyar. Muna da ɓangaren tsaro guda 40 da kusan uku a Najeriya.
To cikin 43 ɗin nan guda ɗaya ne kawai tilo wadda mace take shugabanci, shi ma ba matsayin ƙoluwa ba. Misali yanzu kika je ma'aikatar tsaro na cikin gida, akwai ɓangaren da take shugabanci, to ciki akwai wannan ma'aikata wadda ke sa ido akan iyaka, wato Nigeria Immigration Service kenan. To ita ce kaɗai tilo wadda mace take shugabanci yanzu a ƙasan. To amma baya ga haka akwai mata da yawa da suke taka rawan gani a fannin tsaro, har dai muka yi tsaro kallon shi wannan human security da na bayyana. Akwai batun ita Amina Mohammed wadda take Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma 'yan Najeriya ce, kuma tana taka rawa, suka gudunmawa take bayarwa. In kika shigo nan cikin ƙasa akwai wayanda suke shugabancin ɓangarori da yawa daga matakin tarayya zuwa matakin jihohi, wayanda su ma suna bayar da gudunmuwa a ɓangaren tsaron. To a taƙaice dai ba wai rashin gazawa ba ne, rashin dai ba su dama ne su yi bayar da wannan gudunmuwa. Akwai ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ita Najeriya ta samu hannu a shekara 2013, wadda kuma 2023 kai, wadda kuma har an zo an saka shi a cikin tsari na ƙoƙarin cimma shi wannan buri din, wanda ya wajabta cewa dole ne ya zan akwai kashi 35% na ma'aikata mata a kowane ma'aikata a Najeriya. To babu ma'aikata guda yanzu wadda ta cimma wannan.
Dakta, kana ga me ke kawo wajen kafa wajen aiwatar da wannan shi kudirin?
To na farko dai matsaloli ne wanda suke da nasaba da al'ada, culture, da nasaba da su kansu matan, da kuma nasaba da irin fahimta da wayan suke yi ma yanayi aikin mace, wanda kuma yana baya ga al'ada da kuma addini. Da su kansu matan yadda ba su tsaya sun shiga ba, sun fahimci shin ta yaya za su iya juya shi wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki.
Wasu hanyoyi na daban kake ganin ya kamata a bi wajen tunkarar matsalar tsaro a Najeriya da kuma magance irin ma waɗannan matsaloli da kake magana a kai?
Zan rarraba su abubuwa uku. Na farko shine a ɗauki matakai na hana yaɗuwar matsalar tsaron, na kuma hana 'yan bindiga da sauransu walwala da abin da suke yi, abin da muke ce containment. Wato kin ga misali yanzu walwala da suke yi, samun makamai da dai sauransu. To a daƙile duka waɗannan hanyoyin da yadda suke samun kuɗaɗe. Sai na biyu shine magance ababen da suke jawo matsalar tsaron. A cikin su har da matsaloli na tattalin arziki, matsaloli na siyasa, matsaloli na ɗumaman yanayi da abin da ɗumaman yanayi ke jawowa, sannan matsaloli na cikin ɓangaren tsaron shi kanshi.
Dr. Kabir Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Security and Innovation Limited, kuma mai nazari kan matsalar tsaro a Najeriya da kuma yankin Sahel, shine kuma ƙarshen jigon rahoton namu. Har yanzu dai muna kan matsalar tsaron ne, inda wato tarayyar Najeriya a wani yunkuri na kawo ƙarshen bara da laifukan da ake ta'allaka da almajirai 'yan makarantar allo a cikin tarayyar Najeriya, gwamnatin ƙasar ta fitar da wata sabuwar manufa da ta sauya ɗaukacin tsari na karatun allo a cikin ƙasar. Ɗalibai tsakanin miliyan 8.5 zuwa miliyan 10 ne suke karatun allo a sashen arewacin ƙasar a halin yanzu, inda ake ta'allaka ƙaruwar rigingimin rashin tsaro da tada hankali da ayyukan ɗaliban makarantun allon. Daga babban birnin tarayyar Najeriya, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Ma'aikatar ilimin tarayyar Najeriya dai ta ce dole ne a baiwa ɗalibai shaidar ilimi, sannan kuma a gwama boko da karatun allon a cikin yanayin da shugabannin makarantun ke ɗaukar nauyi na ɗaliban da ke makarantunsu. Sabon tsarin da ke da babban burin kai ƙarshen rigimu da tada hankalin da ke zama ruwan dare a ƙasar dai. A tunanin Farfesa Lawal Yusuf da ke zama ƙwararre a cikin harkar ilimin, na iya sayo da dama cikin ƙasar a lokaci na ƙanƙane.
Idan ka kawo malami ɗanka, ka kawo shi da abincinsa, kai ya tafi ya yi bara. Yaro ne ƙarami bai shekara 18 ba, ballantana a ɗora mai nauyi. Ya zauna, idan ba za ka ba zaunar da shi a garinku ya yi karatun ba, sai ka ɗauko shi daga Katsina ko Sokoto, Zamfara, Illela, Birnin Kebbi, duk a kawo su Kano. Kuma da rigima ta tashi su ne. Ka ga mutum baka san daga inda yake ba, ya je ya zama ɗan ƙwaya, duk su ne. Yanzu in ka shiga cikin sabon garin Kano, akwai layin da za ka je, billahi lazi la ilaha illa, sai ka samu sama da 50 suna kwance, duk sun sha ƙwaya, kuma almajiran ne.
Kama daga faɗan daba zuwa ga 'yan shila da ma 'yan kalare. Da dama a biranen da ke arewacin tarayyar Najeriya dai na kallon ta'azzarar rigingimun da ake talakawa da ayyuka na ɗaliban makarantun allon. A baya dai ƙasar ta ɗauki jeri na matakan daƙile matsalar.
Da suka hada da kafa hukumar kula da tsangayoyi na ƙasar, ko bayan kafa makarantu na zamanin da nufin ya ɗaukar nauyi na karatun allon, amma kuma ba tare da kula biyan kuɗi na sabulun wanki ba. Abdulgani Abubakar da na zama shugaba na ƙungiyar Save the Child mai rajin kare hakkin yara.
Ko ilimi na zamanin da tabba muhimmanci ta riƙe ba ta iya yi ba. Ga makarantu babu kujerun zama, ana zuwa har cikin makarantar boko a sace yara. Yanzu wanga ma da kun ka riƙe shekara da shekaru, kuna wa kasafin kuɗi ko da yaushe da ƙasa suna ba da tallafi, ba a ma samu an yi musu ba. Yanzu za a zo a kara da waɗanga ne. To kaga irin waɗanga ƙorafe-ƙorafe yana cikin abin da ke hitowa daga al'umma da malaman makarantun da kuma iyayen yaran. Eh, ba wai yin doka ba kawai, to ya za a iya aiwatar da shi?
Ko a kwanakin nan dai an kallon wata badakalar kuɗi cikin kasafi na kuɗin hukuma ɗaya tilo ta gwamnatin tarayya da ke kula da ɗaliban na tsangaya. To sai dai kuma jerin sauyin daga dukkanin alamu sun burge da dama a cikin tsofaffi na ɗaliban makarantun allo na ƙasar. Miftahu Yahaya dai wani malami ne da ya karatu a ƙarƙashin tsarin allon.
Mun zauna gaban malamai mun yi karatun littattafai ba mu san iyaka ba. Amma mushkila saboda ba ma kan tsarin gwamnati ba a ba mu certificate. Yanzu ka je arewacin Najeriya tun daga jihar Sokoto, Kano, Zamfara, Kebbi, ka je zaure ka iske malami yana da karatu ya fi ƙarfin farofeso mala. Amma saboda bai shiga wannan tsarin na gwamnati ba, na farko dai ba a ɗauka ta aiki, kuma ba a bashi albashi.
Jahilci cikin rashin karatun boko ko kuma asara irin ta dama babba. Haɗe tsarin guda biyu dai na iya kaiwa zuwa samar da ayyukan sababbin ƙasar. A tunanin Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙwararre a tattalin arziki kuma babban limami.
Idan an ba ma mutum shaidar karatu, ana iya ɗaukansa aiki a gwamnati. Misali, ya karantar da Alkur'ani din a makarantun gwamnati, limamin masallaci ne na gwamnati, soja ana buƙatar limamai waɗanda makaranta Alkur'ani ne. Duk kaga in mutum an bashi certificate ɗin nan, zai zamanto ya samu wannan shaida na shiga waɗannan hukumomi a hukumance. Gyara wajaje zai kuma ba da dama ga masana Alkur'ani su zauna a waje ɗaya su yi karatu mai tsafta.
Najeriya dai na tunanin mafitar rigimin zamantakewa da ƙila tattalin arziki a ƙarƙashin tsarin da ya baiwa kowa dama. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Daga Najeriya kuma sai mu nufi makwabciyarta Jamhuriyar Nijar. Tun bayan rusau da aka yi na gidajen jama'a da ke unguwar filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar, har yanzu waɗanda rusau ɗin ya shafa na ci gaba da kokawa na rashin sanin makomar alkawuran da hukumomi suka ɗaukar musu na basu sabbin gidaje, inda da dama suka tsinci kansu cikin ƙalubale na rayuwa su da iyalansu. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Su dai gidaje an riga an rushe su yau kimanin watanni 2, kuma an ɗauki alƙawulla na shafe hawayen waɗanda ibtila'in ya shafa ta hanyar ba da gida ga wanda aka rushe wa gida, ba da filaye ga waɗanda suka rasa nasa filaye, inda suka ce a halin yanzu ba su da wani labarin komai. Mamman Rabiu Sanusi ɗaya ne daga cikin waɗanda aka rushe gidajensu.
A zahirin gaskiya dai, tun lokacin da aka yi rusan nan har zawa a yanzu zaman da muke, ba mu da labarin hari balle na baki. Haka dai muke zamne mun sama Allah ido abin da za ya yi. Akwai mutane da dama wanda yau wallahi.